Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sa muka wayi gari a wannan asubahi mai tarin albarka ta 15 ga watan Ramadan, hijira ta manzo alaihi salatu wassalam 1446, wanda ya muwafaka da 14 ga watan biyu, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam 2025 idan labari ya inganta. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan safiya ta Juma'a, rana mai tarin albarka, rana wacce take wato idi na sati-sati na musulmi, kuma rana wacce take mai tarin wa'azi a cikinta da yawan gwaɓin lada idan aka yi aikin alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka ba mu ikon yin ɗa'a a cikin wannan rana wacce za ta zame mana sanadiyyar shiga aljanna. To ‘yan uwa musulmi, ko da yaushe za mu yi nasiha ko wa'azi muna buɗewa da addu'o'i ga magabatanmu, domin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Muna addu'a Allah ka ƙara tsira da aminci ga fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara yadda ga sahabban shi, tabi'ai da tabi'u tabi'ina da duka sauran malaman sunna. Allah ka yarda da su, Allah ka yi musu rahama. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala mu a wannan yanki namu, Sheikh Usman bin Fodi wanda ya saran daji na dawo da musulmi kan tauhidi da sunna, Allah ka yi mishi rahama. Haka Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda su ma suka yi aiki bayan Sheikh Usman bin Fodi, su wa'annan mun yi zamani da su, Allah ka yi musu rahama. Sun bar mana gado na ilmummuka wanda yake ga wannan ƙungiya mai tarin albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wanda shi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa ta, kuma a yanzu haliyan halifansa na farko shine a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, hafizahullahu wa ra'ahullahu wa anahullahu. Muna roƙon Allah wayannan maluma da rayayyunsu da wanda Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ka ƙara musu albarka, ka ƙara musu gwaɓi na lada. Shi malam da yake jagorancin mu, Allah ka yi masa jagoranci, Allah ka bashi nasara, Allah ka ɗora shi akan maƙiya. Wannan addu'a muna yin ta tare da mataimakansa a matakin majalisa ta malamai, agaji, gudanarwa da sauran mabiya a jihohi, ƙananan hukumomi da rassa duka, mazanmu da matanmu 'yan izala, muna yin addu'a Allah Ubangiji ya ƙara albarka ga wannan ƙungiya da mabiyanta. Allah ka ba mu nasarori akan ayyuka da muke gabatarwa. Nasihar mu ta yau, ‘yan uwa musulmi, ita ce wato neman duniya shine babban tarkon shaiɗan na auka wannan al'umma cikin bid'o'i da barin addini. In ka ji an ce mutum ya kafe akan wata bid'a, duba ƙarƙashinta akwai kuɗi. Haka kuma za ka ga musulmi ɗan musulmi, jikan musulmi, sai a wayi gari sai a ce wai ya zama Kirista, ko ya yi ridda ya bar wani ya koma wani addini daban. To wannan ba wai ya bar addinin musulunci ba hujja, wato dan babu hujja ba ne. A'a, ya bar addini ne saboda duniya, ko dai ta abin nan ta hadisin nan na Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, wanda aka ce faman kana hijratu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, ko Allah ka tsare mu daga ruɗu na Iblis. ‘Yan uwa musulmi, wannan al'amari na aukawa cikin bid'o'i da shirka da kuma kawo baƙin abubuwa a cikin addini, to abubuwa biyu ne kamar yadda aka faɗa: neman duniya da kuma neman ɗaukaka da kuma wato halaka, wani shaiɗan ya halakar da mutane, Allah ya tsare mu. Kwanan nan ana ta kace nace da su Malam Kabiru Gombe Akan mas'alar Quranic Festival, wanda har ta kai ake ta gore-gore, ma'ana yake ta maganganu na rashin ɗa'a ga Sheikh Sani Yahaya Jingir, wanda wasu suke cewa don me yasa ma malam ya magana. To ni ina ganin kuskuren waɗanda suka yi wannan magana su ce wai don me isa malam ya magana. Ai dalilin a bayyane yake. Kalmar izala da aka yi amfani, sannan kuma aka kawo bid'a za a yi. Kuna ji? Inda sun ce za su yi wato Quranic Festival, shi Malam Abdullahi Bala Lau ya ce duk da ni ne shugaban izala amma ba ƙarƙashin izala za mu yi ba. Za mu je ne mu yi ƙarƙashin abin nan majalisar ƙoli ta addinin musulunci. Saboda haka ba magana izala ba ce, ba ruwan izala. To sai mu ja baki mu shiru, amma kuma yana da awar shi ne shugaban izala, duk da dai wanda ya san izala ya san cewa ƙarya yake, dukansu ƙarya suke, ba addini ba ne wannan, ba kuma ƙa'ida ba ce, domin ba su suka asasa izala ba, ba su da wani haƙƙi akan izala. To don haka inda haka suka faɗa to malam ba zai wata magana ba. Sannan da wani abu suka yi kuma wanda ya dace da shari'a, ina ruwan malam da su? Amma sai aka ce izala kuma aka danganta da wannan abu da za a yi na al'ada. Allah ka kare mu. Yan uwa musulmi, duk wannan yana daga cikin tarkon sheɗan da kamar yadda za mu ji kan cewa sheɗan yakan yi amfani da malamai, domin akwai abubuwan da ko wato shi sheɗan yana da jama'arsa. Idan yana so ya kira mutane kan shirka da ainihin kafirci, to wanda suke bataliyarsa su ne malamai wanda suke amfani da hankulan mutane. Mun gane? Manyan malamai wanda za su ja ka su ringa ma bayani su ce Allah ai ba lallai a ce shi kaɗai ba ne, ko a ce a komai Allah ne, ko na makamancin haka. Wato ainihin ahlul kalami wanda za su zo su yi ta jujjuya nassoshi na shari'a su nuna maka cewa za a iya shirka ko kuma shirka ba shirka ba ce. Allah ka tsare mu. Sannan haka bid'o'i, in za a yi bid'a ba yanda za a yi a yi bid'a sai an haɗa da malamai. Shi yasa za ku ga Allah subhanahu wata'ala yana faɗi game da bid'a da abu da shirka da abubuwa da maluma za su zo su jeho wa mutane. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da ababen tarayya, ababen bauta waɗanda suka shar'anta musu daga addini abin da Allah bai izini ba. Wannan malamai suke cewa tana daga cikin abyana ayatin wanda take hani akan shirka. Kuma ga faɗin Allah subhanahu wata'ala al-yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum fala takshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Malam Musa Al-Burhan, Allah ya saka ma da alheri. Kai ta ƙoƙari. Amma ɓarnar da su Malam Kabiru Gombe suke so su kawo a duniya ta fi ƙarfin maganar buhun shinkafa. Ko ba maganar rigimar noma ake ba da shinkafa da sauransu. Shi malam ya ce ga abin da ya noma. Shi kuma Malam Kabiru Gombe ya ce ga abin da wani ya noma. Kaga ko a nan ma za ku gane akwai matsala ko? Ya ce shugaba Bala Lau duk inda ka ga shinkafa family rice tasa ce. Sai wani kuma ya bugo daga Akwa Ibom ya ce a'a, tamu ce mu Inyamurai. Ko yanzu kai browsing family rice za ga cewa daga Akwa Ibom nan ne aka fara yin ta. Kuma family rice ɗin ma kala kala ce. To shi Malam Kabiru ya ce duk inda ka ga family rice a duniya ta Bala Lau ce. Irin wannan ƙarerayin babu kyau. Ƙarya wato babu ƙarya a cikin sunna, ƙarya ba sunna ba ce. Babu ƙarya. Kuma ba wai maganar noma ake ko wani abu, wannan duk abubuwa ne na duniya wanda za a bar su. Mun gane? Babban masifar ita ce bid'ar da suke so su kawo wa al'umma. Zai wahala gaba ɗayanmu da mu da su Kabiru Gombe. Zai wahala in shato ta da faɗi mu kai shekara 50 nan gaba. Haka ne? Zai wahala. Kuma mai hankali zai iya cewa gobe ma ba lallai mu kai ba.
Haka ne? Lokacin namu fa mun cinye shi. To wallahi ina rantse muku da Allah, kun ga wannan bidiyoyin da aka ƙirƙiro, sai ka ƙirƙiro biɗa, kai kana ganin kawai ɗan wani manfa'a da zaka samu ta duniya wai ta wuce, sai a bar al'umma da wannan biɗa. Dama shi sheɗan ya ɗau biɗa tarkonsa na biyu wajen kama al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ku duba bid'ar maulidi. Yanzu bid'ar maulidi ta kai shekara 1000 fa. Mallam samu naka. Su 'yan Shi'a Fadimiyun ɗin nan da Sarki Muzaffar bin Zain da suka ƙirƙiri biɗar, ba zata za ta kai yau ba. To yau gashi har an samu wani ruɗaɗɗe ma yake cewa wanda baya maulidi ma ba musulmi bane. Amma fa bai ka hujjar har yanzu fa, ba hujjar maulidi har yanzu. To Islamic, ai ko in ce Quranic festival ɗin nan, duk rigimar nan da ake fa, an ce tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta ko? Tambayar Malam Balalau da Kabir Gombe aka yi, meye hujja a musulunci na Quranic festival? Ko ba shi bane? To in suka kawo ba sha wuce ba? To amma ina rantse muku da Allah, tunda wancan lokacin ba su kawo ba, Allah ya ce fa in lam taf'alu walan taf'alu. Eh? Ƙalubale da Allah ya yi akan Alƙur'ani, haka kuma ƙalubale da malaman sunna suka yi muku akan bid'o'in nan da kuke, Allah ya ce in ba ku aikata ba har abada ba ku isa ku kawo ba. Yanda mai maulidi bai isa ya kawo hujjar wato ainihin maulidi ba, wallahi Malam Kabiru Gombe ba zai iya kawo hujjar Quranic festival ba. Wulakanci ne ma ga Alƙur'ani. Ai Ubangiji ya ce wa ma huwa bil hazl, Alƙur'ani ba wasa bane. To kuma ya za a zo a ce ga wasa na Alƙur'ani, na Allah za mu ɗauka ko naka? Kuma asalin wannan 'yan Malaysia ne, embassy na Malaysia fa suka zo masallacin Annur suka yi bayani, suka ce suna so su sa alaƙa ta irin wa'annan al'adu nasu da sauransu. Daga ciki akwai wannan Quranic festival wanda a Malaysia ana yi, amma asalinsu daga Indonesia ne aka fara. Kuma embassy ɗin sun ce in dai har abin nan ya tabbata za su ba da gudunmawa. Kun ga matsalar kuɗi ta shigo ko? Aka ce Mele Kyari yake, shi ma ya ce zai ɗau nauyi da farko, kamar yadda Malam Balalau ya ce, ya kuma fito ya ce a da ya ji ca da mutane suke da kuma abin nan Allah ya fahimta, ya ce a shi bai faɗa ba, amma Balalau ya faɗa. To ni a gani na duk wasu maganganu da fitsara da Malam Kabiru Gombe zai ringa Sheikh Sani Yahaya Jingir, ni ina ganin wato bai kai ɓarnar da suke so su kawo ta ƙatuwar biɗa wanda in suka shimfiɗa ta Allah kawai ya san ranar da za ta ƙare ba. Jama'a, wallahi ina so in gaya muku, ina so in gaya muku, ina so in gaya muku, kamar yadda in ce maulidi yanzu shekararsa 1000 ko, da malaman sunna za su zauna su ringa rubuta bidi'o'i da aka ƙirƙira a duniyan nan wanda sun zo sun zama ga wanda suke bi kamar addini ne, wallahi tallahi da mutum yana da hankali yau ba zai bacci ba. Duk ɗariƙun nan fa da ake dukansu, da Shi'a da su Naƙashabandiya da su Hallutiya da Imbabiya da Shazaliya da wane ne da wane ne, har ma akwai aƙidu waɗanda suke na tauhidi wanda suke bid'o'i ne kamar su Ash'ariya da Maturidiyya da sauransu, duka ba sun saba manhaji na haƙiƙanin addinin musulunci. Nan gida muna da Ƙadiriya, muna da Tijjaniya, muna da Ƙalaƙato, ga 'yan Shi'a, ga 'yan wato addinai iri-iri. Ina jin kwanan nan wani bidiyo na wani ɗan ƙalaƙato, su mabiyan su ya haya musu suka aka nuna shi yana sallah ba ruku'u a sallar tasu ko? To duk waɗannan abubuwan abubuwa ne na al'adu da bidi'o'i da aka ƙirƙiro. Yanzu in ka ce hujjar Tijjani, ya ce ai hujjar mu ya gamu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Shehu Tijjani ya gamu da shi ƙiri-ƙiri ya ƙazatar lama naman, ya ce kai jika na ne, ga ɗariƙa na baka. Bayan fa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga bakinsa Allah ya saukar da wannan aya, al yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum fala takshawhum wakhshawun.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce da sahabbansa, za ku ga san kai da al'amura wanda za ku ringa musun su, sai yake cewa ku yi haƙuri hatta talƙauni inda haude. Yace ba za mu ƙara haɗuwa ban Allah ya karɓi rayuwata, sai a lahira za mu haɗu da ku a ainihin tafki na na Alkausar. Ku yi haƙuri har mu haɗu a gurin. Wata rana yake cewa Anas ɗan Malik, ya Anas, ya ce idan baka same ni a gurin hisabi ba, to za ka same ni a ina? Ya ce a tafki na inda za a sha ruwan Alkausar. Na ƙara aminci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara yarda ga sahabban shi. Da hujjoji da dama wanda suke nuna cewa ba zai yiwu a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya ba bayan rasuwar shi. Amma sai suke cewa a ga hadisi marra'ani fil manami fasayrani ya qazatan, suka ce saboda haka za a kuma ganin sa ya qazatan. To ku je ku duba, ku je ku duba manyan maluma me suka fassara. Suna cewa a halin rayuwarsa wanda duk ya gan shi yana bacci, wato ya gan shi a mafarki, to da sannan Allah zai nuna mashi a bayyane. Bayan rasuwarsa kuma duk wanda ya gan shi a mafarki zai gan shi ya ƙazatan ranar ƙiyama. Kun ji wannan? Ba wai a duniya ba, ya ƙazatan da ranar ƙiyama ba bacci ake ba, a farke ake. Ba wai a duniya ba, in mutum Allah ya karɓi rayuwarsa shikenan har abada alkawarin Allah ne ba zai ƙara dawowa duniya ba. Ballantana Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani ya ce ya cika saƙon shi, to kuma aka ce daga baya ya zo ya ba da wata ɗariƙa, to kun ga wato Allah dai ya kare mu. Kuma sannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam maluma na hadisi suka ce waye sahabi wanda marra annabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa mu'min, wato wa huwa mu'minun bihi, wanda duk ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana mai imani da shi. Ashe wannan ya nuna idan ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam baka yi imani da shi ba har sai bayan rasuwarsa kuma sai kai imani, tabi'i ne kai. Wannan ka'ida ce ta ilimi. To kenan suna ce mana tunda ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kazatan lama naman, ya zama sahabi kenan Shehu Tijjani, kuma ya bashi sabon addini. Kaga duk wannan abubuwa ya saba wa ka'ida ta hankali da ilimi da shari'a. Duk waɗannan abubuwa bid'o'in nan ga su nan ba za su ƙirgu ba, kuma kullum sabbin abubuwa ne suke fitowa. Yanzu akwai bid'ar ƙaryatawa ma ta zo, shine mutum ya ce hadisi ƙarya ne, in kawai hadisi bai mishi ba sai ce ƙarya ne. Mun gane? Ba wai isnadin ne ba daidai ba, ba kuma matanin ne ba daidai ba, kawai in hadisi ya ga ya saba sai ce ƙarya ne. Duk waɗannan wato al'amari ne na ƙurbus sa'a, wanda yake a ƙarshe ma za a zo duk a kafirce kowa ma ba wanda, amma za a daina cewa Allah ma a bayan ƙasa. To kun ga sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƴan uwa musulmi, kamar yadda nake gaya muku, wato al'amari na gurɓacewar addini ko shirka ko bid'a ko kaba'irai ko saga'irai ko shagalta da wasu abubuwa waɗanda suke ba dole ba ne su fifita akan abin da yake dole, duka hanya ce da turba wanda shaiɗan yake jefa mutane a cikin bala'i. Kuma duniyan nan da kuke ganin ta yanzu, misali wanda suke kiran kansu Ahlus sunna, za ku ga lokacin da ƙungiyar Izala take ita kaɗai, ba wani mutum da ake cewa wai shi Ahlus sunna ne, wai yana da tsangayar shi, ko akwai? Duka ƙarƙashin Izala. Amma meye ya rarraba su? Kuɗi ne. Yanzu idan kun ga Almuntada da irin kuɗin da suke turo wa mutane, in kuka ga Alfurqan da irin kuɗin da suke turo musu, har abada ba za su zo su zama ƙarƙashin Izala ba, don Izala ba ta da kuɗin da za ta ba su. To amma wannan kuɗin sai ya farraka, sai a ce wannan ƴan Alfurqan ne, wannan Almuntada ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Sponsors ɗinsu sun fi wato ƙungiyar sunna da ta faru a nan, shi ya kawo rabe-rabe. Kuma ina tabbatar muku da za a samu wasu ƙungiyoyin ma daga duniya su daɗa sponsoring, sai kaga an samu rabu-rabuwa. Amma Almuntada, Alfurqan, ina ne cibiyarsu? Ba cibiya ce ba, ba garuruwa ne na musulunci ba. Wannan Ingila, wannan Amerika, wannan ina ne, duk dai za a ga daga can ne. To ala ayyi halin, abin da muke nuna muku, factor na kuɗi.
Idan ya shiga cikin al'ummar musulmi, musamman malamai, ba yadda za a yi su haɗa kai. Ku kuna jin yanzu 'yan Alfurƙan wanda da Izala ce ta karantar da su za su zo su zauna ƙarƙashin Izala bayan ga miliyoyi a kwance account ɗinsu? Kuna ganin Almuntada haka ne? To ba za su taɓa yadda su dunƙule ba, saboda kowa ya kafa wato ainihin ya tafi akan wata tafiya kamar irin waɗannan ƙungiyoyin, wallahi tallahi ba zai zo ya haɗe ƙarƙashin Izala ba, saboda mai fa'ida alfardiya. Allah ka kare mu. Kuma sai gashi sun yi wata haɗuwa, duka suka ƙirƙiro wata biɗa su ma. Yanzu ka duba biɗar makon sahabbai, ko ba su ƙirƙiro ba? Sun yi ta bara, sai aka zo aka ce gashi nan za a kuma yi, kamar yanda kamar misali bara aka fara maulidi, sai aka ce bana ma za a zo a yi. Tun ana yau shekara ɗaya, yau maulidi shekararsa dubu da wani dubu da ɗan wasu da ɗan motsi, tunda wato sai bayan shekara 400, mun gane, ba cikin shekara ta 300 ba, a ta 400, hijira tana 400 da ɗan motsi haka. To kun ga yanzu ai 1400 da motsin ko? To ku duba maulidi yanda aka fare shi. To yanzu makon sahabbai yau ɗan shekara 2 ya isa yaye ko? To baɗi in ba su ji wa'azi ba sai sun yi makon sahabba. Bid'a ne, amma kaga waɗanda suke ƙarƙashin wannan bid'a ta makon sahabbai, kusan akasarin in ba wannan ƙungiya tamu ta Izala ba, ba wanda ya shiga ciki, ba wanda bai shiga ba, akasarin su sun shiga. Profesa wane, dokta wane, wane ne wane, duk profesancin su, amma ba su gano bid'a suke ba. Yanzu idan watan maulidi ya zo suka ce mu ranar haihuwar annabi za mu, kai kuma kace makon sahabbai. To ina rantse muku, tunda kuka ƙirƙiro makon sahabbai, sai an samu lokacin da wani zai ce watan annabi, sannan su ma ba kai sun faɗa ba. Wani kuma zai zo ya ce makon Allah. To ran da aka zo ana makon Allah, an kafirta ko ba a kafirta ba? Billahi la ilaha illa huwa, biɗa yanda take, wallahi tallahi yadda shedan yake ya ƙware wajen saita mutane su faɗa kan biɗa. Yanzu ne wata magana sai a yi ta mamaki. Ga wata biɗa wanda ta shafi da yawa daga cikin mutane yanzu, ita ce biɗar yin ajami akan mumbari ranar Juma'a. Wannan biɗar za ku ga cewa asalinta wato daga masu da'awar sunna ne. Sai na ga sauran 'yan ɗariƙu ma wanda da suke bin fiƙihun addini yanzu sun watsar da asalin fiƙihu da ilimi, sun watsar da sunna, sun kama biɗa. Kuma wai sai gashi masu da'awar sunna su suka kawo biɗa. Mun gane ko? Amma wasu kuma 'yan biɗar suka ce a'a, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam sunnar shine a yi da Larabci. In ka duba littattafan fiƙihu tun daga Izziya da sauransu, za ku ga suna cewa in ba a sami wanda zai iya jefa huɗuba da Larabci ba, ta sallar Juma'a ma ta faɗi a kansu. Me dalili? Suka ce domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato ainihin sallu kama ra'aytumuni usalli. Yin huɗuba da wani yare na ajami, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba, Allah bai umarni ba, sahabbai ba su ba, tabi'ai ba su ba, tabi'u tabi'ina ba su ba, babu wani littafi. Kamar yadda Ubangiji yake cewa wa minan nasu man yajadilu fillahi bi ghairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. To babu wani kitabun munir, sai dai a ce ai Abu Hanifa ko wane ne ya ce in an ga akwai maslaha ana iya yi, amma dai ba dai a ce an ga aya a cikin Alkur'ani ko sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko aikin sahabbai ko aikin tabi'ai. Ai an sami sahabbai da suka ci garuruwan a ajam, wato ajamawa da yaƙi. Ba su ce a tunda ajamawa ne mun fara jin yaran su bari mu huɗu ba da ajamanci ba. A'a, larabcin nan dai aka yi. Wannan yana daga cikin bid'o'i wanda masu da'awar sunna suka ƙirƙiro. Ko a ɓangaren Izala Jos yake, ko a Kaduna yake, ko a ina yake, ko a Salafiya yake, ko a Muntada yake, ko a Furqan yake, ƙarya yake ice ya kawo hujjar yin huɗuba da ainihin ajami. Wannan abin da suka yi kuma kullum fa ka ƙirƙiri biɗa ba sai ta haifar da biɗa, domin biɗa multiplying take. Yanzu da suka zo suna yin huɗuba da ajami, Sai ga wasu sun fito suna yin sallar ma gaba ɗaya da Fulatanci da wani yare, ko ba gani ba? Gaba ɗaya sallar ma da Fatiha da sura da me duka an zo an watsar da wannan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, yadda ya duk da umarni ne, fa sallu kama ra'aytumuni usalli. Yanzu da wanda ya tashi ya huɗu ba ranar Juma'a da Larabci da wanda ya yi ajami, wanne ne ya dace da wannan sunnar sallu kama ra'aytumuni usalli? Ko wancan littafin fatawa sai kawo ara na malamai. Me dalilin wasu wanda suke cewa ba za a yi da ajamu ba? Sai suka ce domin wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ko kuma masu cewa a yi, a iya yi da wani, me dalili? Saboda ai Ubangiji ya aiko, akwai ayar da take cewa wato wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum, ko? Sai suka kawo wannan ayar kaman ayar a zamanin su ta sauka, bata sauka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Su sun manta wannan al'ummar Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, ba lisani qaumihi ba ne, kafatan linnasi. Harshen Larabci ake bi a wannan al'umma, ko ma wanne irin yare kake bi dole ka je ka koyi Larabci. Mun fahimta? Wani abu Allah ya kare mu. Sannan ga wata bid'a, ita ce bid'ar agajin mata wanda su Malam Abdullahi Bala Lau suka kirkira. Mace ta fito ta agaji a waje ta sa uniform, wannan ma bid'a ce. Kun ga waɗannan mutane suna da bid'o'i manya guda biyu. Bid'a ta nisa'us sunna kamar yadda suka ce, wannan ta agaji ko na mata, sannan kuma ga bid'atu nisa'is sunna. Kun gane nawa kenan? Kun ga su wanda masu da'awar Izala waccan da suka ware suka kafa shugabancin su suna da bid'o'i guda nawa? Guda biyu ƙwarara, ga kuma ɗaya suna nema su haife ta. Bid'an nisa'u sunna, bid'atu nisa'i sunna. Babu kai Albani ma Allah kai masa rahama ya ce mata su fito su yi wa'azi bid'a ne, ya ce ba a yi shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai bid'ar kuma mata su fito su yi agaji. Sannan ga bid'ar wato Quranic festival da sauran bid'o'i da suke so su kirkira. Dama mutum bai kirkiri wata bid'a ɗaya ba face ya haifar da wata, kuma wata ta haifi wata. Allah ya kare mu. Yan uwa musulmi, duk wa'annan in ka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa matuƙar za mu duba duniya da ƙyale-ƙyalenta da abin da za mu samu ɗan ƙanƙani. To ina tabbatar muku yin bid'a a gurinmu abu ne mai sauƙi, ajiye sunna a gurinmu abu ne mai sauƙi. In aka kawo kuɗi aka jefa a tsakaninmu ba za mu haɗa kanmu ba. Ba yanda za a yi mu haɗa kanmu yanzu, ba yanda za ta yi a ce duk ahlus sunna su tare ƙarƙashin asalin inda suke shine Izala. Ba yanda za a yi, saboda mai factor na kuɗi. Yanzu aka ce ɗan Alfurƙan ya zo ya ajiye Furƙan ɗinsa ya zo Izala, da ai ɗan Izala ne. Za ka ce ɗan Almuntada ya dawo? Za ka ce ɗan Salafiya ya dawo da kaza da kaza? Ba zai yi ba. Yanda abun nan ya faru shikenan har abada, sai dai kawai kowa ya tsaya a matsayin shi, ya yi da'awa a matsayin shi. Amma za ku ga cewa akwai inda ai da yawa suna cewa ai ba a saba a aƙida ba. Wallahi mun saba a aƙida gurare da yawa, da yawa mun saba a aƙida. Domin inda mu muke ganin wato ainihin wannan abin shirka ne, su suna cewa ai sai in jahili, sai in malami ne a gurinsu. Su a gurinsu sai in malami ne ya shirka zai zama mushriki. Mu ko a gurinmu shine duk ɗan adam wanda Allah subhanahu wata'ala ya halitta, ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ai illa liyuwahhiduni. To duk wanda ya shirka, ko malami ko jahili ko mace ko namiji, inda baligi ne, to mushriki ne. Kuma wannan shi yafi dacewa da nusus na shari'a. Ai Ubangiji in yana bayanin mushrikai sai ya ce bal akasaruhum la ya'lamuna al-haq. Da yawan su san gaskiya ba. Mun gane? Bal akasaruhum la ya'lamun. Duk zaka ga ana wannan magana. Kuma za ku ga ranar kiyama wanda suka bi malamansu akan bata, su jahilai ne. Za su ce rabbana inna ada'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabil.
Ya Ubangiji, mun bi shugabanninmu da malamanmu sai suka batar da mu a tafarki. Rabbana atihim dha'ifayn min al'azabi wal anhum la'anan kathira ko la'anan kabira ko. To ƴan uwa musulmi, shi yasa wata rana ita harkar kuɗin nan, Allah ya kare mu da ita, Allah ka sa ka ta shafi addinin mu. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya tura ɗaya daga cikin sahabbansa zuwa Bahrain. Mun gane? Wane ne? Shine Abu Ubaida bin al-Jarrah, Allah ya kare da a gare shi. Shi ka tafi Bahrain. Ina mura. Ka tafi Bahrain ka karɓo mana jizya. Mun gane ko? Saboda an yi sulhu da su cewa ba za a yaƙe su ba, za su biya jizya. Sai aka ce a tafi Bahrain a karɓo. Shikenan Abu Ubaida bin al-Jarrah, Allah ya kare da gare shi, tawagarsa suka dawo cikin dare. Kuna ji wannan? Ku saurari wannan fa. Da suka da cikin dare, da kun ga asuba in tai ko, sai masallaci ya shaƙe, ya kuri har waje. Kun gane? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba Ansar sun cika gurin nan da sauran muhajirun da waye. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina ra'ahu. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina ra'ahu. Lokacin da ya gansu masallaci ya cika, sai ya murmushi. Waƙala, sai ya ce, azunnukum qad sami'tum anna Aba Ubaida qad ja'a bi shay'in. Yace kai taron masallacin nan, ina zaton kun ji labarin cewa Ubaida bin Jarrah ya zo da wani abu ko? Shi da kansa yadda ya ga yanayin taron. Kalu, suka ce ajal, ƙwarai kam, wallahi shi muka ji cikin dare. Sai ya ce fa abshiru wa amillu ma yassurukum. Ne muku albishir da abin da zai faranta muku rai, ba wannan da kuka gani ba. In kuka riƙe addinin nan, Allah zai kawo muku ninkin ba ninkin da futuhat, za ku samu garuruwa. Sai ce amma ku sani. Ya ce fa wallahi ina rantsuwa da Allah, lal faqara aksha alaikum, ni ba ina jiye muku tsoron talauci ba. Sam, ni ba na jiye muku tsoron talauci. Mutum Ahlus sunna yana cikin talauci, Allah bai mishi buɗin dukiya ba, sai ya fi imani ma ya riƙe imanin. Kun gane? Sai ya ce walakin aksha alaikum an tubsada alaikum ad-dunya. Ni abin da nake tsorace muku, a buɗe muku duniya. Kama busidat ala man kana qablakum, kamar yadda aka shimfiɗa ta akan wanda suke gabanin su, fatanafasuha, sai suka ringa tanafusi, wato gasa ta kaya. Sai ga malami da zungura zungura motoci da benaye da gonaki da kuɗi da agogo. Ka ga malami da agogo na miliyan 5 a hannun shi, ka ga mutum yana riƙe da waya ta miliyan 8. Mun fahimta? Malami fa kawai ya zamo attajiri. Mun fahimta? Wannan ba yana nufin in ka yi sana'arka, ka sai gida ko ka yi bene ko a'a, waɗannan cikin addini suke zuwa suna raraka. In ka bi su ma ka bi su, ya ga ba su da wata sana'a ƙwaƙwara wanda suke, amma sun fi ka arziki, sun fi ka dukiya, sun fi. Yanzu manya-manyan malaman ƙasar nan waɗanda wallahi ba sa sana'a sun fi wanda suke ma malaman da suke sana'a dukiya. Wallahi malam samu naka. Saboda za a ba su miliyoyi lokaci guda, sai a kawo malami biliyan 1 ɗaki. Wannan fa wai na addinin Musulunci ne. Iya ɓatan malamai, iya me, iya dukiyar da za a ba su. Yanzu idan an ba malamin addini, kuna ji? In an ba malamin addini 1 biliyan na Musulunci, to za a ɗau 1 trillion kuma a ba wa malamin Kirista, sai ya ninninka malamin addinin Musulunci. Shi kuma Kirista, in aka samu wani wanda ya ce babu Allah, kun gane ko? Ba ma Allah kwata-kwata, to kafiran duniya irin tara masa dukiyar da zai sai ka ga da private jet. To da aka yanzu kun taɓa ganin malamin Musulunci da private jet? Jirginsa private, kun taɓa gani? To amma Kiristoci fa za ga an buɗe. To haka A cikin musuluncin ma, gwargwadon ɓatan malami, gwargwadon ƙin sana'a da zai yi, kuma gwargwadon kutsawa da zai yi a cikin gwamnati da sauran masu kuɗi, ya je kawai yana rarakarsu. Saboda haka Allah ka kare mu. Yanzu ku duba 'yan tatsi ne. Yanzu me wace sana'a masussuka yake? Ya gina manya-manyan makarantu da babban masallaci. Ɓata fa yake fa, ya ce fa hadisai ƙarya ne fa. Wannan mutumin kamata yayi ma, wallahi ina rantse muku da Allah, da a Saudiya suke, wallahi da tuni an fille kawunansu dukansu. Duk wanda ya ce hadisin Annabi ƙarya ne, kafiri ne, ya ƙaryata Alƙur'ani. Ah, in ka ce sunnar Annabi ƙarya ce, to ashe ka ƙaryata wannan aya, wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ka ƙaryata wannan aya wacce take cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allaha kaseera. Ka ƙaryata wannan aya, man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Ka ƙaryata wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Ka ƙaryata wannan aya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Ai ba Alqur'ani kadai Allah ya sauka mishi ba, ya sauka masa Alqur'ani da hikima da abin da ma bai sani ba. Mun gane ko? Ka ƙaryata nusus na shari'a da yawa. Saboda haka wanda ma zai saurari irin su Yahaya Masussuka ko su waye, to ina jin asali ma ba shi da basic foundation na ilimi. Basic foundation kamar mutum ne ya ga tuwo, samu naka tuƙaƙƙen tuwo an tuƙa, sai ice wannan tuwon ba da ruwa aka tuƙa shi ba. Me yasa? Ce to nuna min ruwan inda yake. To in jahili ne ce haka ne ku akara makallahu, wallahi kaga in ka daga ma ba ruwan, sai yadda. Amma kun taɓa ganin an tuka tuwo ba ruwa? To kun taɓa ganin an fahimci Alƙur'ani babu fahimtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kun taɓa ganin musulmi ya shiga ban ɗaki ba koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya yi sallah ba koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi haji, ya yi aiki na addini? Kun taɓa ganin mutum? Wani jahilin ɗan tatsina fa, kun gane yaron su Masussuka, ina jin shine yana cikin manyan yaran su, wai sai fito yake cewa wai zance a ringa magana wai salaf, wai magabata ta gaban su sai da salaf za a gane addini. Yace yanzu ayan nan da na fassara muku ba ku gane ba? Suka ce mun gane akan ramakala. Ce to me amfanin wani a waya duba wai ra'ayin salaf? Shi a ca ce dai ba kar a duba wanda la sarki ma an samu naka. Ce to shi waye koya masa? Shi shedan ne da kwakwalwarsa. Kun san su Yahaya musu suka ce hadisi ƙarya ne, ba wai da dalili ba ne. In suka ce kaza ƙarya ne, za a ga cewa da kwakwalwarsu gurɓatacciya suke ƙaryata abubuwa. Allah ka kare mu. To kun ga, ku duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato ainihin walakin aksha alaikum an tubsada alaikum duniya, abin da nake tsorace muku a shimfiɗa muku duniya kama busidat ala man kana qablakum, kamar yadda aka shimfiɗa wanda suke gabaninku. Fatanafasu, sai suka ringa gasa ta agogo, ta handset, ta wane ne, ta waye, ba shi ake ba, eh, da kyale-kyale. Kama tanafasu ha, kamar yadda su ma suka yi wannan tanafusi, wata hulikakum, sai duniyar ta halaka ku, kama halakatum, kamar yadda ta halakar da su. Yanzu wayannan masu Qur'anic festival ɗin nan, wallahi samu naka, wallahi kowace aya za ka musu da hadisi cewa biɗa ba kyau, za su ce banda wannan. Allah samu naka. Yanzu wannan zagin da ake wa Sheikh Sani Yahaya Jingir, yanzu shi kaɗai ne ya ce Qur'anic festival ba kyau? Malam baya ma ƙasar aka fara wannan magana. Tun kafin malam ya zo a Zamfari ya ce biɗa ce, na barranta daga wannan biɗa. Tun kafin a zo, duk malaman nan wanda suke ma tare da su ɗin, wanda suke da adalci da insafi, suka ce biɗa ne. Ku duba wannan barista Ishaq ɗin nan na Kano. Ku duba barista ɗin nan, yana tare da su, amma ya ce shi dai iya iliminsa bai gano inda ya halalta a haka ba. In ka ga irin tofin alatsinan da suke masa saboda ya ce biɗa ne. Wani mata ya ce wai shi mamaki yake, mamakin sama yake, wai me yasa bai kira Balalau a waya ba? Abin da shi Balalau ɗin ya fito ya yi a fili.
Yanzu wanda ya ga Balalau ba zai ce figa ce ta ilimi ba? Zai ce a wannan ai mai ilimi ne. Kawai in ka fito ka ce kaza zami, sai a ɗauka kai authority ne, kawai gaskiya ka faɗa. To Malam Balalau, Malam Kabir Gombe, Malam Jalo, billahi la ilaha illa huwa, in kuka yi Quranic festival, to kar ku ƙara tashi ku ce masu maulidi biɗa suke. Kar ku ƙara tashi. Kuma tuntuni ma bai kamata ku ce musu ba, tunda kun ƙirƙiro Nisa'us Sunna, kun ƙirƙiro agaji na mata. Mun fahimta? To ga wannan, saboda haka raini ne ku je ku ce wai ɗan ɗariƙa yana maulidi ɗan biɗa ne. Yanzu ku duba Malam Saminaka, wata rana haka kurin wani malami ya haka ya haka, sai ya ce wai ya kamata mu fara raya daren Lailatul Isra'i wal Mi'raj. Haka kurin ya faɗi wannan, yau ya kai shekara 700 da wani abu ana yi. Ita biɗa sharrin ta in aka fare ta ko ɗusanuwa take, har ma biɗa za ta zo ta fi sunna ma yaɗuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariba kama bada a faɗu lil ghuraba. Musulunci ya koma ya fara baƙo, da sanni sai ya zama baƙo kamar yadda ya fara, madalla da baƙi. Wai a cikin mu akwai wanda suke cewa bai kamata Sheikh Sani Yahaya Jingir ta ce inkarin Quranic Festival ba. To in ko malam bai inkarin biɗa ba, to ashe ba shugaban malamai ne na ƙasa ba, in dai har bai inkarin biɗa ba. Saboda haka wallahi duk wannan hayaniyar da ake waye buhu kaza buhu kaza, na noma kaza na noma kaza, da su da suke suna nema su ɗauke hankalin mutane ne daga abin da ake tuhumar su. Muna tuhumar ku akan ƙoƙarin cuso mana biɗa ta Quranic Festival. Ai an san asalin inda take, Indonesia ne. Su ma suka ce ba su da wani dalili. Maƙotansu Malaysia ko na je Malaysia, wallahi direba wata ran na taho haka zan je wani guri, sai direban motar yana ɗan jin turanci ce, "Malam, do you want to go and visit Malaysia?" Na ce, "Ah, Malaysia do?" In ce, "How can I visit it?" Ce, "Ah no, it's just close." Sai ce kawai ka yadda ka san dai kamar mutum ya zo Katsina ko a ce Kano misali, ka zo Kano, sai wani ya ce maka ya yi hanyar Bichi, sai ce ko kana so in kai ka Niger? Kai sai ka ɗauka Niger sai an hau jirgi ko? Ashe da ka wuce Katsina, a jikin Katsina ma za ka je gurin nan da ake cewa ko Kwangwalan yake ko ina? Kwangwalan ko? Eh? Ashe Niger ɗin ba ta da nisa. To biɗa da aka fare ta a abin nan a Indonesia, shigarta cikin Malaysia abu ne mai sauƙi. Sai ga 'yan Malaysia sun zo da embassy ɗinsu suna tallan Quranic Festival. A nan ne su kuma su Malam Kabir Gombe suka ɗauka sun je meeting ɗin. Da Allah, in za ku ɗauko mana abu, ku ɗauko turas daga Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya. Mun gane? Ku ɗauko mana abin da muka gada daga Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya. Ko su ma idan muka auna muka ga abin nan ya saɓa wa salafus salih, za mu ce mu aji. Da haka ‘yan uwa musulmi, Allah ka kare mu. Ita wannan biɗa, wato Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, wanda da shi zan rufe, sai da ya ce akwai tarko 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 guda shida da shi ɗan yake sawa samnaka. Kaman kai ɗin nan ko, to ya ɗana maka shi. Kai Mushiri, baba da sauran jama'a, wallahi tallahi ya ɗana. Kun san na farkon? Sharrinsa na farko da zai ɗana maka shine kai ya nuna maka adan shirka da kafirci, ya ringa sa ma shakka a cikin addini. Saboda haka sharrul awwal shine sharrul kufri wa shirki wa mu'adatillahi wa rasulihi, ya sa maka gaba da Allah da manzansa. Mun gane ko? In ya samu wannan zai koma ya huta, ya ce shikenan, dama ni abin da nake so ya kafurta. Da ya samu wannan malam, wani ya ce ba Allah, ko wani ya ce komai Allah ne, ko wani ya wani kalma ya ce wannan nawa ne, sai ringa taimaka maka ma domin kai ma ka ja masa mutane. To idan samu naka kuka ƙi yin kafirci, kun san tarko na gaba? To martabatu saniya shine Min sharri wa hiya bid'a, sai yi ƙoƙari ya shirya maka biɗa, kaman wayannan Qur'ani festival ɗin, kaman Nisa'u Sunna ɗin, kaman huɗuba akan mumbari da Hausa ko da Yarbanci ko da Angansanci ko da Fulatanci ko da kaza, duk biɗa ne. Mun gane? Kaman a ce an samu mata 'yan agaji da wayannan abubuwa na bid'o'i, to shedan sai ya zo ita wannan biɗa. Yanzu kaga wannan Qur'ani festival, to wahiya ahabbu ilaihi min al-fusuqi wal ma'asi. Shedan ya fi so kayi wannan da ka je kayi luwaɗi ko kai zina ko kai kaza, ya fi so kai biɗa. Li'anna dararaha, domin cutarwar biɗa fi nafsi dini, akan addini ne. In ka kalli biɗa kawai tana kishiyantar risalar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai zama kishiya kuma ga risalar shi, to shi dan yana bayan wannan abu. Wa huwa dararin wanda yake muta'addin, domin cutarwa ce mai wuce iyaka. Domin duk wanda zai zo ice ga biɗa kai, to yana nuna maka wannan aya da Ubangiji ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, ƙarya ce ke. Allah da ya faɗa cewa ya cika, to bai cikan ba. Da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kaseera, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajiz, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala. To yana nuna maka wa'annan nusus ɗin ƙarya ne in dai har zaka yadda kai biɗa. Malam Kabir Gombe, ƙauna ce ta sa muke cewa kada ku yi wannan abu. Ko biliyan tiriliyan nawa za a baka ka ƙirƙiri biɗa, inda ka san masifar da zaka gamu da ita lokacin mutuwarka, da lokacin kwanciyarka a kabari, da lokacin tsayuwarka gaba ga Allah, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin wala naqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ga'ibin. Ubangiji zai kaka Kabir Gombe gaban Allah. Tunda Ubangiji ya ce sai ya tambaya, wa ya ce kai Nisa'us Sunna? Gaya mun. Wa ya ce ka sa 'yan agaji mata su fito suna mukalada da maza? Gaya mun. Wa ice kai Quranic festival? Gaya mun. In ya ce ah ya Ubangiji, kaza kaza mun ga sai Ubangiji ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai kace su yi? Dan Allah me zai ce? To ku ji tsoron wannan rana. Idan shedan ya ga ka tsallake biɗa, duk da ita tafi soyuwa gare shi, kuma cutarta tana wato ainihin cutar da addini ne, wa hiya zambun la yutabi minhu, ita biɗa zunubi ne wanda ba a tuba. Wa hiya mukalafatin li da'watir rusul, biɗa ita ce wato ainihin da'awa wacce take saba manzanni. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku bi sunna, su suna cewa ku bi biɗa. Mun gane? Wada awin ila kilafi ma ja'u bihi, kuma kira ne zuwa ga sabanin abin da annabawa da manzanni suka zo da shi. Wa hiya babul kufr wa shirki. Mun gane? Ita biɗa ƙofa ce ta kafirci da shirka. To haka dai in shedan ya ga ka tsallake, sai ka tafi wato martaba ta uku. Shine me? Shine kaba'ir, luwaɗi, zina, kisan kai, wane ne? Kwanan nan na ga wani ɗan fim, Malam Musa Alburhani ya zo ya ce wanda ya rawani ya shiga ta musulunci yana rawa ya yi ridda. Ya zo ya ce yana ja, sai ya sako wasu Larabawa suna rawa. To wai gaya maka Larabawa ma musulmi ne ma? A Laraba ba mustashriqun? Rawani sunnar waye? Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan mutumin da shi Adam Zango ya sa rawani yana rawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa rawani yana huɗu ba, ko ba samu wannan hadisin ba? Dan Allah in tambaye ku. To rawani kenan in ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi yayi huɗu ba, kai za ya kamata ka naɗa shi kana rawa? Adam Zango ya sa rawani yana kusan rungumar wata mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa rawani ya zo ya ci maka da yaƙi. Kuma idan ka duba babu babin shafa akan rawani. To ashe tun da manzon Allah sallallahu alaihi ya sa rawani, bai kamata a ga rawani a wajen wargi ba. In ma shirman ka zaka yi na fim ɗinka da waye, rawani tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi karkasa, ka je ka sa coat da abin nan da necktie da waye, waye zai maka magana? Sai a ce kai, amma dai wannan musulmi bai kamata ya haka ba. Sai a ce kayi laifi.
Sai a ce kayi zunubi, sai a ce kayi kaba'ir, ko a ce kayi saga'ir, ko? Ba shikenan ba? Amma in ka naɗa rawani, kuma gashi hadisi ya inganta Annabi sallallahu alaihi ya naɗa rawani. Saboda haka wannan Larabawa ma da suka yi rawar, da mata suka yi rawar, wannan abin da yasa ai ba da mata ba ne. Saboda haka yan uwa musulmi, waɗannan abubuwa in za mu gyara mu gyara. Waɗannan maratib ga sunan da yawa, amma dai abin da muke so mai magana gashi mun yi magana ko? Sai kaba'ir, bayan kaba'ir sai nuna maka saga'ir, bayan saga'ir sai i shagaltar da kai da abin halal, ya shagaltar da kai da halal fa, ya ɓata maka haram. Mun gane? Na shida kuma shine ya shagaltar da kai da abin da yake mafi, wanda yake abu wanda yake mai kyau, da abu ya ɗora shi akan abin da ya fi shi kyau. Allah ya kare mu. To ƴan uwa musulmi, a nan zan ce Allah kai mana muwafaka. Yanzu misali, Malam samu naka. Sallah ta nafila abu ne mai kyau ko ba mai kyau ba ne? To amma mace ta zauna a ɗakin gidan, a ɗakin mijinta wajibi ne ko kuwa mai kyau ne kaɗai? To irin wannan martaba ta shidan nan shine a shagaltar da kai da abin da yake mai mafifici, mai kyau, a ɗora shi akan abu mafifici. Sai ka ga sun karanto ma la tamna'u ima Allah masajidallahi. Kar ku hana bayin Allah masallatan Allah, amma ba zai ɗauko ɗayar ruwaya. Duk da Abdullahi ɗan Umar shi ya rawaito. Ba za su ɗauko ɗayar ruwayar la tamna'u nisa akumul masajid. Kar ku hana matan ku zuwa masallaci, amma sai Annabi yake cewa wa biyutuhunna khairul lahunna, amma gidajensu ya fi musu alkhairi. Yace kar ku hana zuwa masallaci, amma gidajensu ya fi musu alkhairi. Sannan idan ka duba wata baiwar Allah, wato wacce take ake kira Ummu Humaid. Mun gane ko? Matar Abu Humaid As-Sa'idi ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce tana so, a taƙaice, ina so in ringa sallah a masallacinka. A taƙaice ya ce ki sallah a masallacin unguwarki ya fi ki a nawa, ki sallah a cikin gidanki ya fi ki a masallacin unguwarku, ki sallah a falonki ya fi ki a tsakar gidanki, ki sallah a ƙwaryar can cikin ɗaki ya fi ki a waje. Ta ce to ya Rasulullah na ɗauka. Ta ce ta zo ta ce da Allah ku gina min inda zan ringa sallah masallaci a can cikin ɗaki na, ba fa a falo ba ma, can cikin ɗakin ta aka gina mata, aka kewaye wani guri a nan, aka ce ta ringa sallah a gurin. Wa kanat tusalli fihi hatta laqiyatillaha azza wa jalla, hatta gamu da hatta rasa a ɗakin, ta koma ga Allah a nan take sallah. Kuma Nana Aisha Allah ya ƙara daga take cewa da Annabi sallallahu yana raye ya ga yanda mata suke yi a yanzu, da ya hana su fita masallatai kamar yadda aka hana matan Banu Isra'ila. In a wancan lokacin Nana Aisha Allah ya ƙara da aka ce da Annabi yana raye da ya hana mata fita. Min babil aula a 2025 a faɗa, amma bari in gaya muku, ba ga azumi ya kusa ba. Yanzu zaka ji wa'annan ɗin ƴan ruɗin. Menene tahajjudi mata ku fito? Ai dai duk ana ganin ɓarnar da take faruwa ko? Assalamu alaikum wa rahmatullahi.